Alhamdulillah, za mu ce a yanzu ƙasashe da dama sun fara son barka ga ECOWAS da kuma ƙasar Nijar a kan zaman sulhun da za su yi, wanda babu shakka za su tsaida matsaya a kan dawo da Muhammad Bazoum kan mulkinsa ko kuma ci gaban wato sabon shugaban ƙasar, wato Janar Tchiani, wanda ya yi juyin mulki ya hau kan kujerar ta shugaban ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka ka san cewa a baya mutane da dama hankalinsu ya tashi akan batun yaƙin da za a yi tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka za a zauna domin a tattauna akan batun da zai zama shine maslaha ga ECOWAS ko kuma ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka idan baka manta ba, ECOWAS ta so ta yi zama ma akan yadda za ta shirya wato yaƙar ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka akan ƙin biya mata ƙudurinta. Amma kuma a yanzu za su zauna domin su sulhunta tsakaninsu, wanda babu shakka za a fitar da matsaya wadda ita ce za ta zama daidai. Wanda ci gaban Tchiani a matsayin shugaban ƙasa a Nijar ko kuma dawo da Muhammad Bazoum zuwa kan kujerar tashi. Wanda babu shakka ka san cewa yaƙi ba abu ne mai yi ba, kuma yaƙi yana mai da ƙasa baya da kuma rashin tattalin arziki da za ta rasa da kuma rashin muhalli da talakawanta za su rasa da kuma sauran abubuwan rashin ci gaba da ƙasa za ta rasa idan ta yi yaƙi, musamman aka samu galaba a kanta. Wanda idan ka duba ƙasar Nijar ta kasance ƙaramar ƙasa kuma wadda ta kasance tana tasowa lokaci guda da ɗaukakarta, wanda babu shakka a ce ta yi wannan yaƙi, to fa babu shakka za ta koma koma baya a cikin ƙananan ƙasashen da suke tasowa a wannan lokaci. Mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen bidiyon nan domin ka ji dalilin da ya sa za a yi sulhu tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma ECOWAS. Amma kafin sannan, muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, wanda a baya ƙasar Nijar ta fara bayyana cewa za ta ƙulla gaba tsakaninta da Najeriya akan batun da Najeriya ta so ta shiga rigimar da yake tsakanin wato ECOWAS da kuma ƙasar Nijar, wanda hakan har ya fusata shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Tchiani, ya bayyana cewa ya yanke dukkan alaƙar da take tsakaninsa da Najeriya, domin babu shakka akan batun shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya kenan. Wanda babu shakka suka so su janye wata dukkan alaƙar da take tsakaninta da Najeriya da kuma rufe dukkan wata boda da za a dinga samun shigar Nijar ko kuma shigowa ƙasar Najeriya daga Nijar ko kuma shigan mutum daga Najeriya zuwa Nijar. Wanda a yanzu haka wannan sulhu zai sasanta, wanda dukkan abin da ya taso duk za a rushe shi, hatta hadda gabar da Nijar ta so ta ƙulla da Najeriya, wanda babu shakka duk a wannan sulhu da za a yi na ECOWAS da ƙasar Nijar za a warware dukkan wannan batu. Wanda babu shakka idan ka duba da dama akwai waɗanda shiga da ficensu shine samun kuɗinsu, wato shigar su ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar, domin maƙwabtakar da take tsakaninsu da kuma kasuwancin da yake tsakaninsu. Wanda babu shakka idan aka ce an raba gari tsakanin Najeriya da Nijar, babu shakka akwai waɗanda hakan ya jawo masu faɗuwar arzikinsu, wato za su koma ga baya, wanda wasu sanadiyyar talaucewarsu kenan, domin babu shakka ba su da damar yin kasuwanci domin gwamnati ta rufe masu hanyar da za su yi kasuwancinsu. Wanda mai sauraro, kada ka manta idan yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe, wanda babu shakka muke kawo ma labarai a kodayaushe. Wanda babu shakka a yanzu ƙasar Nijar da kuma ECOWAS za su zauna domin su yi zaman sulhu a tsakaninsu.